To wayanda mutane da Allah faɗakar ya zaɓe su, zaga ko da yaushe suna ƙwarin shiri ne saboda lahira. Allah ji kan Professor Daud Ejebi da ya zo yana mallaci ana ke cewa shi kanshi a jaka suke, ko da yaushe cikin shiri yake. Za ku tuna ya ce yanzu a jikin shi ma akwai bullet. An inda je wajen wa'azi, garin wa'azi, an je an harbe shi an mai kaza. Kun fahimta? Har kwanakin ba da wasu suka je wajen shi suna tattauna shi, har yanzu in je wa'azi akan bishiya yake kwana, kuma tsoho dan shekara 80 da wani abu. Kai, gaskiya musulmi ba mai dawo da Ojebe adalci ba wallahi. Allah musulmi ba Dawud, Professor Dawud Ojebe na mun bashi. Wai mai adalci ba. Har yau wai tsohon nan sai ya sai da littafi ci abinci? Sai ya buga littafi ya sai da ci abinci? Zuciya kamar ta fashe saboda bakin ciki ma. Mu muna so mu yi, ba mu da abin da za mu yi. Masu kuɗi sun ƙi su ba da, da sunan kuma duk musulmai. In zai je wa'azi ba masu raka shi, ba rayuwar shi ta zama arha, sai dai tafi shi da 'ya'yan shi. Ba mota mai kiro zai taka ya hawa tafi. Yana yawo gari gari yana yada addinin musulunci, yana musuntar da mazuguza da musuntar da kiristoci. Duk shekara ya baka adadin pasto pasto da bishop bishop da ya mai da su musulmi, Allah kaɗai san iyaka. Banda gari gari da ke musuntarwa, baicin tafsiri da yake mutane fa na Qur'ani, ba fa wai babu ne sani kawai, ya iya tafsiri, ya iya fiqh, ya iya Arabiya, ya duka wani abubuwan fa. Malami ne fa gangaran, mahaddacin alqur'ani, yana musulmi wannan sabin din, amma ba ruwan kowa da shi. Kuma abin takeici duk manya sun san da shi. Wai mu duk wanda ya zama amfani da mu shikenan sai mu wulaƙanta. Hatta idza halaka qultum la ba'atha Allahu ba'dihi rasula kenan, haka za mu ta tafiya kenan. Ina fatan kun tona abu. Wallahi wannan datijan ajiya ce Allah ya ba ƙasar Najeriya. Ba Najeriya ba, hatta duniya tana amfanuwa da wannan mutumi din. Fafaro mai da za a ce za su yi muƙabala da wannan professor, wallahi ba zai iya ba. Wannan fafaroma da ke ci dukkaninsu ne a fadar Vatican ba. Can ƙasa suke, ba wai in ba ma san su Professor Daud Ojibe ba ne. Sai ga ɗan ƙarin fasto a ƙauye ma an gina mai katon bina ana yana ta abin nan, amma mu sai mu samu malamai masu nagarta sai mu bar su da rayuwa. In kuma suka yi abin kirki, suka yi wani abu, sai ka ji ka samu kuma a zo a tare a ce wai ba su da kyauta, kuma ana zagin su akan ƙoƙarin da suka yi. Tsakanin da Allah malam, wallahi in na tuna wannan dattijan abin yana ƙona mun rai. Ina fatan fahimta. In faɗi wannan magana ne mai yiwuwa wani migraye zuciya, ulul qulubi wal absar, mai yiwuwa a cikin musulmi a samu ulul qulubi wal absar, a samu masu zukata rayu, masu hangen nesa, su ga cewa kai ya kamata aka yi mutum nan tallafi. Har yau ko ba a ci gaje shi yadda ya kamata ba, ba a zauna da shi an mai tambayoyi ba, ba a zauna shi a ce mana aiki kaza ba. Ƙwararren lauya ne a duniya fa, ba ma a nan Najeriya lauyancin nashi ba. Ko Ingila ne zai kare cases, in ya tashi bayan duk lauyin turan sun firgita a ciki. Balantana nan Najeriya, duk waɗannan da suke falada kuke ce da shi ne ko wanda ake ganin kamar shi kowa, wallahi in ya je ya tsaya professor zai magana sai ya firgita shi ma. Amma wai duk irin wannan mutum yana nan arha a cikin mu. Kai, Allah dai shi kyauta.